الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Litinin, wacce ta daidai da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 4, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 10 a cikin wannan wata, shine kuma darasinmu na 24 a cikin Suratu Ali Imran, shine kuma darasi na 251 daga farkon Alkur'ani. Muna nan dai cikin aya ta 28, faɗin Allah ta'ala: la yattakhizil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah ta'ala ya ce: la yattakhizil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Wannan ayar mun yi karatu a cikinta, wanda a jiya mun tsaya kan gabar da Allah subhanahu wataala yake cewa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Bayanai akan gabobin da suka gabata ya riga ya gabata a karatuttukan mu da suka, wanda ayar musulmi su yi taka tsantsan da al'amarin kafirai. Idan kafirai sun yarda a zauna a yi zaman lafiya, to Allah ya ce ku karkata zuwa ga a yi zaman lafiya, a zauna lafiya, kar kowa ya takali kowa, kar kowa ya taɓa kowa, kowa ya tsaya a matsayinsa. Sannan kuma a inda musulunci yake da ƙarfi, in gurin musulunci ne yake da ƙarfi, to kaga akwai shimfiɗa wanda ake so su kiyaye. Idan suka kiyaye, za a zauna da su lafiya, a ba su haƙƙinsu, a kula da su a matsayinsu na kafirai ko na amana, 'yan ƙasa, ahlul zimma, kafirai wanda aka kulle yarjejeniya da su, ko wani abu da za a zauna da su zama na adalci wanda ba. Amma soyayya ta zuciya da ƙauna ta zuci, wanda musulunci ya hana, saboda haka takan iya bayuwa zuwa ga abu da zai taɓa ko addininsa, domin duk wanda yake maƙiyin masoyanka to maƙiyinka ne. Duk wanda yake maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, ka son shi a ranka, jin kana son shi a ranka, raunin imanin soyayyarka subhanahu wata'ala da kuma manzansa. Wannan shi yasa musulunci ya ɗauki ka'ida ta alwala wal bara. Cewa alwala wal bara ba kuma wai ana nufin a yi ta zaluntar su ba, ko a yi ta kashe su, ko a yi ta wani abu. In dai ba kafirai ba ne, abokanan gaba da ake yaƙi da su, wannan hukuncin su sananne ne. Amma in dai kafirai ne wanda a musulunci ya wato wanda sun yarda a yi zaman amana, a wato zama na yarjejeniya ta zaman lafiya, ko kuma kafirai ahlul zimma 'yan ƙasa, ko kuma kafirin amana da ya zo daga wata ƙasa zai shigo ƙasar ku ya zo ya yi wani aiki ko wani abu irin wannan, ya ƙare abin da ya kawo shi ya koma.
Wannan musulunci ya tsara yadda za a zauna da su, bai yarda a cutar da su ba, har ma ya yi alkawarin azaba ga wanda ya taɓa su ko ya cutar da su ba bisa haƙƙi ba. Da haka ba ca aka yi ƙa'ida ta alwala wal bara shikenan ta baka dama ka je ka yi inda ka same su ka kashe ko ka zalunce su ko ka ci dukiyarsu ba bisa haƙƙi ba, ba haka yake nufi ba. Da haka bayanai duka sun gabata akan wannan. Musulunci ya yarda a yi mu'amala da su ta makotaka, ta zamantakewa, ta kasuwanci, mu'amala da su ta kasuwanci, mu'amala ka karɓi bashi a wajensu inda babu riba a ciki. Annabi ya karɓa daga wajen Yahudawa, ko ka karɓi aro ko wani abu irin wannan, duka irin wannan mu'amalat din idan an zauna da su, ana zaune da su wuri ɗaya kuma zama na lafiya, duka ana iya yin wannan tsakanin su, su ba da kyauta a karɓa a basu, duka wannan musulunci bai hana ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce amma ba za ku so su soyayya ta zuciya ba, illa an tattaqu minhum tuqa, sai fa irin soyayyar da za ku samu tsaro da ita, an tattaqu minhum, za ku samu kariya da ita, to wata 'yar kariya, ma'ana irin soyayya ta fuska, soyayya zahiri wadda bata kai zuciya ba, to wannan kuna iya yin ta da su saboda samun kariya daga sharrunsu ko cutarwansu. Wannan a inda su kafirin ne suka fi ƙarfi, shi ake maganan wannan, inda su da ƙarfi, su suke da faɗa a ji, ko musulmi 'yan tsiraru ne ba ku da ƙarfi, to anan sai ku yi amfani da wato taƙiyya domin samun kariya daga sharrunsu da cutarwansu kafin ku samu mafita daga cikin halin da kuke ciki. Allah subhanahu wataala ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, kuma Allah yana tsoratar da ku kansa. Wannan yuhadhdhirukum, wannan jumla ta wa yuhadhdhirukum, cikinta akwai fi'ili, sannan kuma akwai fa'ili, akwai maf'ul bihi. Lafzul jalala da ya zo a cikin, wato lafzul jalala shine fa'ili, shine fa'ilin, duk da ba ambace shi a ce wa yuhadhdhirukum, ay wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, sai zama mustatir ne kenan, Allah yana tsoratar da ku kansa. Nafsahu anan maf'ulun ne sani, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, ko kuma akwai shi fa'ilin ma gashi nan, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku, sai zama fa'il din mu'akhkhar ne kenan, yuhadhdhirukum maf'ul bihi din ya zama muqaddam, an gabatar da shi akan fa'ilinsa kenan. Allah yana tsoratar da ku nafsahu, nafsahu sai zama maf'ul bihi ne sani. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa ay yukhawwifukum min nafsihi azza wa jal, Allah yana tsoratar da ku, yana tsoratar da ku daga ubarsa idan ku har kun riƙe su waliyai, kun riƙe su masoya. Sai fa a halin da wannan soyayya da zaka nuna musu za ta zama wani domin samun kariya, to wannan babu laifi. Ba soyayya bace da ta zo take tun daga zuciya, ba soyayya bace da kuka yi ta bisa zaɓin kanku, soyayya ce wadda ka yi ta don samun kariya, to wannan babu laifi. Domin riƙon kafiri a matsayin masoyi majibincin al'amari kuma bayan muminai yana daga cikin laifi wanda yake mai girma. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tunatar da su da wannan kalma ta tsoratarwa, domin muƙami ne da yake buƙatar a tsoratar da mutane akai, muƙami ne da yake buƙatar a tsoratar da mutane soyayya da su waɗannan kafirai wanda ba musulmi ba, abota da su, soyayya da su da sauran abubuwa irin wannan kuskure ne. Ta Allah subhanahu wataala ce yana tsoratar da kansa idan har kuka riƙe su a matsayin masoya, riƙon su nuna ƙarancin Ubangiji a zuciya ko kuma rashinta. Sannan a cikin jumlar akwai itlaƙin annafs game da zatin Ubangiji. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Sai suka ce ta'biri da nafsahu, wato nafsahu yana nufin zatinsa. Wannan shi yafi zama aula fiye da ta'abiri da kalmar zati. Ma'ana wato Allah ya kira kansa da cewa nafsi, suka ce ya ma fi zama aula fiye da ya ce zati. Duk da kalmar azzatu din ita ce wadda ta fi shahara a bakin malamai. Malamai sun fi yawan amfani da kalmar zatin Allah, zatin Allah. Wannan shi ya fi yawan, ya fi shahara a bakin malamai. Amma wannan kalma ta zat ba ta daga cikin al'arabiyya al-fusha, Ba ta daga cikin larabci wanda yake mafi fasaha, kamar da Ibn Taymiyya yake faɗa, yake cewa wannan kawai istilahi ne na urfi. Asalin kalmar tana da idafa, a ce zatu jamal in mace tana da kyau, a ce ma'abuciya kyau, ko a ce zatu malin, ma'abuciya dukiya, ko zatu kaza. To daga nan sai aka cire idafar, aka cire mudafan ilaihi din, sai ake cewa zatu. To sai zama mutum da kansa ma sai a ce zatin, zatuhu, zatun wani. Amma asalin abin da ake nufi da zati shine nafsuhu, shine abin da yafi zama aula. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan yake ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, bai ce zatahu ba. Ce Allah subhanahu wataala yana tsoratar da ku wato ainihin kansa. Yace wa ila Allahil masir, kuma zuwa ga Allah makoma take. Shine almasir, shine almarja. Jumla din ismiya ce, an gabatar da khabar saboda a fa'idantar da hasar. Aka ce wa ilallahi, sannan aka ce almasir, ma'ana ya'ani ilallah la ila ghairihi almasir, zuwa ga Allah ne ba waninsa ba makoma take. Kenan almasir ana nufin almarja fi jami'ul umur, a cikin dukkanin al'amurra to makoma zuwa ga Allah ne, zuwa ga Allah za a mutu a koma. Idan wani abu ya taso a cikin addini to a koma zuwa ga Allah dan a samu warware wannan matsala. Ma'ana a cikin dukkanin al'amurra to ana komawa ne zuwa ga Allah, kamar da ya ce wa ilallahi turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ake mayar da al'amurra baki ɗaya, Suratul Baqara aya ta 210. A nan sai mu fahimci wajabcin mayar da abubuwa gaba ɗaya zuwa ga Allah. Kuma menene husuma ce, jayayya ce, a mayar da ita zuwa ga Allah dan a warware. Sannan kuma zuwa gare shi makoma take, zuwa gare shi duk wasu dokoki da hukunce-hukunce suke. Sannan kuma a nan akwai wato maimai da aka yi, aka ce wa yuhadhdhirukum, akwai abin nan, akwai tikrar tahzir, maimaita tsoratarwar. Ana nuna ce maka maimaita tsoratarwa yana daga cikin balaga idan har mukamin yana buƙatar haka. Idan an zo wani mukamin da ake buƙatar in an tsoratar kuma a sake tsoratarwa, to yin hakan yana daga cikin balaga. Shi yasa a nan bayan an tsoratar wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, sannan aka sake tsoratarwa da wa ilaihi wa ilallahi al-masir. Lafazin wa ilallahi al-masir shi ma wani tsoratarwa ce ta biyu, domin tsoratarwa ne, wa'idi ne ga dukkan wanda ya saba wa Allah. Duk wanda ya saba wa abin da Allah subhanahu wataala ya hane shi, to makomansa tana ga Allah, zai koma zuwa ga Allah ya fuskanci hisabi. To kaga wannan wata tsoratarwa ce ta biyu. Bayan Allah ya tsoratar ya ce ina tsoratar da wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, sannan kuma ya nuna kuma ku sani makomar ku zuwa gare shi take, zuwa gare shi duk makoma take. Da haka in ka aikata abin da ya hana, to zaka koma fa wajensa domin ya yi maka hisabi. To kaga wannan ma tsoratarwa ce ta biyu. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin ayar yake cewa la, wato a taƙaice ma'anar ayar yake cewa la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, kada muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya majibinta koma bayan muminai. Wa man yaf'al dhalika, dukkan wanda ya aikata hakan, falaysa min Allah fi shay'in, to bai zamo wato a matsayin komai daga Allah ba. Ma'ana Allah yayi bara'a da shi, ba da wani matsayi a wajen Ubangiji, Allah yayi bara'a da shi. Allah yake cewa illa an tattaqu minhum tuqa, sai fa idan za ku yi hakan ne domin ku samu wata 'yar kariya daga gare su a matsayin abin da ake cewa taqiya. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, kuma Allah yana tsoratar da ku kansa. Wa ila Allahi al-masir, kuma zuwa ga Allah makoma take. Sai ce qul in tukhfu ma fi sudurikum.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana bayyana mana cewa shi masani ne game da duk abin da yake ɓoye da abin da yake bayyana baki ɗaya. Ya ce wa manzansa ƙul, ka ce da su, in tukhfu ma fi sudurikum, idan har kuka ɓoye abin da yake cikin ƙirazanku, abin da ke cikin zukatanku, aw tubduhu, ko kuka bayyana shi, alamahullah, Allah ya san da shi. Ma'ana ka gaya wa wa'innan da suke rukan kafirai a matsayin waliyai koma bayan muminai, ka gaya musu da wasunsu Waɗanda duk maganan ake fuskantar su da maganar, wato ka gaya musu ala sabilil irshad, faɗa ta fuskar shiryarwa, wa tahzir, da kuma tsoratarwa. Ka gaya musu kana mai shiryar da su, kana mai tsoratar da su cewa idan har kuka ɓoye abin da yake cikin ƙirazanku, in tukfu ma fi sudurikum, abin da yake cikin zukata shine abin da yake cikin ƙiraza shine abin da yake ɓoye a cikin zukata. Aka ce abin da yake cikin ƙirji, ba a ce cikin zuciya ba. Me yasa? Saboda zukata a cikin ƙirji suke, kowanne zuciyarsa tana cikin ƙirjinsa. Idan aka sai aka ambaci ƙirjin saboda zuciya tana cikin ƙirji, kamar da Allah ta'ala ce fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba zukata ne suke, ba idanuwa ba ne suke makancewa, sai dai zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. To kaga ashe zuciya a cikin ƙirji take, shi yasa sai aka ce abin da yake cikin kirazanku, ba a ce abin da yake cikin zukatanku ba. To faɗin Allah ta'ala da ya ce in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu, wannan am ne fi kulli shay. Wannan lafazi ne ga mai dukkan komai, koma menene ka ɓoye, min khairin aw min sharrin aw al adawati aw al wilaya, sawa'un alkhairi ne ka ɓoye, sawa'un sharri ne, adawa ce ka ɓoye ko soyayya ko wani abu da ya kama da haka, Allah ya san da shi. To a nan ana son a nuna maka cewa ashe wato hankaltar al'amurra da tadabburin al'amurra da kuma nufi duk a cikin zuciya suke, manufofi duk a cikin zukata suke. Ita ƙwaƙwalwa wato tana da tasiri wajen suwaranta abubuwa, ta rattaba su, ta tsara su, sannan sai ta aiko wa zuciya, ta kuma zuciya ta yi nazari game da al'amarin, sai ta bayar da umarni ga ita kuma kwakwalwar. Idan ta ba wa ƙwaƙwalwa umarni, ita kuma kwakwalwar, wato kwakwalwar sai ta fuskantar da umarnin zuwa ga gaɓoɓi, su kuma gaɓoɓi sai su aikata. Shi yasa Allah ya ce, manzo Allah ya ce ala inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Yace ku saurara ku ji, a jikin mutum akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru dukkan jikin mutum ya gyaru, in ta lalace kuma dukkan jikin mutum ya lalace. Haka asalin dai umarnin da abubuwan duka da abin da shafi hankaltar abubuwa da tadabburinsu da kuma wato sanya manufa da nufi da irada, duka wannan daga zuciya ne. Duk zuciya ce take tabbatar da wannan. Haka ba kamar yadda ake ce ita zuciya kawai tana raba jini ne, ta tace jini, ta watsa jini a cikin sassan jikin mutum, wannan kadai shine aikinta. A aikin duk waɗannan ayyuka da muka ambata ayyukan zuciya ne, amma ƙwaƙwalwa tana taimaka mata wajen tantancewa da tacewa da kuma bayan shafi gaɓoɓi bayan zuciya ta aikowa ita kwakwalwar umarni. Wannan shine abin da malaman musulunci suka tabbatar. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum, ka ce da su idan har kuka ɓoye abin da yake cikin kirazanku, aw tubduhu, ko kuma kuka bayyana shi, ya alamhu Allah, to Allah ya san da shi. Wannan ya alamhu aka kawo shi bil jazmi saboda jawabu sharti ne, jawabin sharaɗin da ya zo a cikin in tukhfu. To idan har kuka ɓoye ko kuka bayyana, ya alamhu Allah, sai zama jawabu sharti ne majzum, wanda shi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya san abin da kuka ɓoye ɗin ko kuka bayyana tun kafin ya halicci zukatan naku. Kafin Allah ya halicci kirazan, kafin Allah ya halicci zukatan, to ya san abin da kuka ɓoye a cikin wa'annan zukatan, ya san abin da za ku ɓoye. Sannan kuma Allah ya san shi bayan kuma ya abku, bayan abin ya abku kuma Allah ya san shi a lokacin da ya abku. Ilimin Allah da ya gabata kafin abin ya faru, wanda ake ce ba ilimi na azal, wannan ilimi ne na Ubangiji game da abin da zai faru nan gaba. Amma ilimin Ubangiji bayan abkuwar abun, wannan kuma shi ilimi ne na Allah bayan abin ya riga ya faru. Allah subhanahu wata'ala yana da dangance da abin da ya shafi a iliminsa game da al'amurra, akwai ibarori guda biyu da ake itilaki cikin abubuwan da zai kasance in an danganta da ilimin Allah. Malamai suna bayar da ibara guda biyu. Ibara ta farko shine bi'tibari ma sayakun. Allah yana da ilimi in an lura da abin da zai kasance kafin abin ya kasance, Allah yana da ilimi game da shi kafin abin ya faru. Wannan wani ilimi ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake da shi. Sannan kuma akwai na biyu, Ilimin Ubangiji bi itibari ma kana, ilimin Allah ta hanyar lura da abin da ya abku, abin da ya kasance. Akwai ilimin Allah kafin abu ya kasance, Allah ya san abin da zai faru kafin ya faru. Sannan akwai iliminsa bayan abin ya faru, a lokacin da ya faru kuma Allah ya san lokacin da ya faru. Wannan kenan. To da wannan takrir din ne, da wannan tabbatarwar ne za a kawar da wani iskali wanda zuciyanka watakila za ta iya bujuro maka da shi, ko kuma za ka ga wasu daga cikin mutane ma suna bujuro da shi game da irin ayat da Allah ta'ala yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin. Allah ta'ala ya ce kuma za mu jarrabe ku, za mu jarrabce ku hatta na'lamal mujahidina minkum, har sai mun san masu ƙoƙari daga cikin ku, was-sabirina, sannan mun san masu haƙuri. To wani zai iya cewa shin Allah ba ya san abin da yake cikin, wato Allah ba ya san masu jihadi masu ƙoƙari daga cikin mutane ba? Allah kuma ya san masu haƙuri tun kafin ya jarrabe su? Za a ce maka eh, haka ne. Tun azal Allah ya san su wane ne masu ƙoƙari, Allah ya san kuma su wane ne masu haƙuri, ya sani. An gane wannan? In ya maka wannan tambayar zaka ce eh, haka ne, amma iliminsa wannan fil azal ne, iliminsa ne na azal. Ilimin Ubangiji na azal kuwa ilmin ne bi ma sayakun, ilimi ne game da abin da zai faru. Sannan ilimin Ubangiji bayan abin ya riga ya abku, shi kuma ilimi ne, wato ilimi ne ba da kauni shai'i, bayan abin ya riga ya abku. Ka gane ko? Wannan ilmun ne bihi ka'inan, ya san abin a lokacin da ya auku. Akwai bambanci tsakanin abubuwan guda biyu idan ka tsaya ka lura. Akwai ilimi kafin abu ya faru, Allah ya san zai faru. Sannan akwai iliminsa na bayan abin ya faru. An gane wannan? To wancan ilimin da kake magana na azal, wannan wani ilimi ne na daban. Allah ya san abu, faruwar abu kafin ya faru. Sannan kuma akwai ilimi na biyu, shine sanin abu a lokacin da ya faru. To wannan shine Allah ya ambata ana hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin, har sai mun san masu jihadi masu ƙoƙari daga cikin ku, kuma mun san su wane ne masu haƙuri. Wannan fuska ta farko kenan. Akwai kuma fuska ta biyu wadda malamai suke bayarwa, cewa ilimin Ubangiji na azal, ilmuhul azali, ilimin sa na azal, shi wannan ilimi ne wanda la ya tarattabu alaihi iqabun wala thawab, ilimi ne da ba a rattaba uquba ko lada a kansa. Dan Allah ya san cewa kai mai ƙoƙari ne ko mai haƙuri ne ko kai mumini ne, Allah ya san da haka tun azal. Wannan baya sa a rattaba wato lada akan wannan. Idan Allah ya san kuma sanin masaniyar Ubangiji game da cewa wane kafiri ne tun azal, wannan kuma baya sa a rattaba masa uquba akan wannan, sai lokacin da aikin ya aiku, wato imanin ya abku, aikin imanin ya tabbata, sannan sai a rattaba mai, sai a rattaba lada akan aikin da ya yi. In kuma aikin ka, sai a rattaba mai, sai a rattaba uquba. Da haka ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala game da abu kafin ya faru, iliminsa na azal, wannan baya rattaba uquba ko lada akai. Amma iliminsa bayan abu ya riga ya afku, to wannan ilimin a kansa ne ake rattaba lada, ake rattaba uquba. Sai kasance ma'anar hatta na'lama ay ilman yatarattabu alaihi thawab wal iqab, har sai mun san su wane ne masu haƙuri, su wane ne masu ƙoƙari, su wane ne masu haƙuri, ilimin da za mu rattaba uquba da lada a kansa. Ina ba fahimta. Ilimi ne da za a rattaba lada, wato in mutum ya yi jihadin a bashi lada, in ya yi haƙurin a bashi lada, in ya yi ibadan a bashi lada, wannan kuma in ya yi kafircin a yi masa uquba, a rubuta masa zunubi. To wannan ilimin ne Allah yake magana a nan. Amma wancan ilimi na azal shi ba a rattaba uquba ko kuma wato ainihin sakamako a kansa. Wannan kenan. Da haka kenan ilimin Allah akwai iliminsa bi itibari ma sayakun, akwai kuma ilimin Ubangiji bi itibari ma kana. A nan sai mu fahimci gamewar ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa ilimin Allah subhanahu wata'ala ya game komai da komai. Sannan za mu fahimci tsoratarwa daga Ubangiji. Tsoratarwar kuma ita ce daga mutum ya ɓoye wani sirri a zuciyansa, sirrin da ya san Allah bai yadda da shi ba. Ka ɓoye wani abu na sirri a zuciyanka, ka ɓoye munafirci a zuciya, ko mutum ya ɓoye kafirci a zuciya, ko mutum ya ɓoye hasada a zuciya, ko wani abu irin wannan, ko soyayyar kafirai a zuciya, ko wani abu irin wannan wanda Allah bai yarda da shi ba. To Allah yana tsoratar da Wanda ya wannan a cikin wannan ayar, ya alamuhullah, Allah ya san da shi. Wannan abu ɓoye ko me a zuciya, Allah ya san da shi. Alkhairi ne ko sharri, Allah ya san da shi. Kaga akwai tsoratarwa a nan, akwai tsoratarwa game da mutum ya ɓoye abin da Allah bai yarda da shi ba a cikin zuciyarsa. Domin alal misali, a baka misali a duniyance, da a ce wani sarki yana da fadawa, ko in ce yana da bayi, ce ga wani sarki ne kuma yana da bayi. To sai sarkin ya bayar da, wato ya bayar da abin nan, ya bayar da umarni cewa a bi diddigin wani, duk abin da yake yi a sa masa ido don bai yadda da shi ba. A bi diddigi duk abin da yake ya shiga ya fita, a bi diddiginsa a gano me yake yi, me yake aiwatarwa. To sai ka samu labari cewa sarki ya sa masu bin diddigi suna bin diddiginka. Ya za ka kasance? Za ka kasance cikin taka tsantsan, za ka kasance a cikin faɗakuwa game da al'amarinka. Hatta abin da zai janyo a yi shakka a kanka ba za ka yadda ka yi shi ba. Me yasa? Saboda sarki ya zuba 'yan leƙen asiri a kanka. To shi wannan sarki na sarakuna ba 'yan leƙen asiri ya sa a kanka ba, shi da kanshi ne yake ganin ka, har abin da ka ɓoye a zuciyanka yana gani. To in har za ka iya, bawa zai iya ɗaukar matakan kare kansa daga ukubar sarki sakamakon ya sa 'yan sa ido a kansa, su sa ido a kansa, su riƙa binciken abubuwan da yake yi. In an gano wata matsala game da shi, a zo a gaya wa sarki, sarki ya masa hukunci. Duk wanda aka faɗi haka ya san da haka, ko a ma'aikata aka ce kana aiki a wata ma'aikata, aka ce an sa masu sa maka ido su sa ido, za ka yi taka tsantsan. Ko kyamara aka sa irin wannan mai juya tana sa ido, in kai kwana ta bi ka tana ganin ka, dole ba za ka yadda kai wani abin da ka san bai dace ba, saboda kyamara tana ganin ka, in kai nan ta bi ka, CCTV tana bin ka. Ba za ka yarda ka yi sata ba, ba za ka yarda ka taka dokar aiki ba. Me yasa? Saboda an sa mai sa maka ido. To shi wannan Allah subhanahu wataala shi ya san duk abin da kake ciki, har abin da ka ɓoye a zuciyanka Allah ya sani. Ashe shi ya fi cancanta kai taka tsantsan game da lamarinsa. Shi ya fi cancanta duk inda kake ka kasance cikin sauna da tsoro da taka tsantsan game da aikata abubuwan da ka san Allah baya so. Allah ta'ala ce: qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Allah ya san da shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kuma ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Ya'lamu a nan an kawo shi bin raf'i ala istinaf, sai zama jumla ce istinafiya. Zaka kaddara wa huwa ya'lamu, dan baya halatta kai adafinta akan ya'lamuhu Allah akan jawabu shart, baya halatta kai haka. Sabanin ayat da muka wuce a suratul Baqara da ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, sai ya ce fayaghfiru. To nan fayaghfiru nan kana iya karanta ta fayaghfira, kana iya karanta ta fayaghfir, kana iya karanta ta fayaghfiru. Wannan fuskokin guda uku duk ya halatta a can. Yuhasibkum bihi Allah, to sai ka ce fayaghfir, ya zama kai adafin sa akan yuhasibkum. Kuma kana cewa fayaghfiru, ya zama alal istinaf. Kuma kana cewa fayaghfira, an sai zama maf'ul bihi ana. Duk kana iya faɗar kowane wajafi. Kenan sai zama sai wato abin nan kowane wajahi cikin ukun kana iya ambato, kana iya karantawa a can ayar da ta zo a suratul Baqara. Amma a wannan ayar baya halatta kai adafin wannan jumla akan jawabu shartin da ya gabata. Ba za ka ce ya alam, ba za ka ce wa ya'lam ka ɗaure ba, wa ya'lam ma fi sama ba za ka ɗaure ba, sai da ka ce wa ya'lamu, ya zama jumlar musta'anifa ce. Domin idan ka mayar da ita jazima ka yi adafinta akan jawabu shart, sai ya kasance kenan ilimin Allah game da abin da ya shafi sammai da ƙasai an ƙayyade shi ne da abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku ko kuka bayyana. Sai zama ilimin muƙayyad ne, shi kuma ilimin Allah baya da ƙaidi. Ilimin Allah baya da ƙaidi, domin al-ma'tuf ala jawab shart lahu hukmu jawab shart. Duk abin da aka yi adafin sa akan jawab shart zai ƙunshi, zai ɗauki hukuncin jawab shart din ne. Shi kuma jawab shart mu'allaqun ne bi fi'l shart, shi kuma a rataye yake da fi'il shart, yana da alaka da fi'ilin sharadin. Da haka dole sai ya kasance a nan wa ya'lamu zai zamo isti'naf ne, sannan a sa masa ruhu'a, sai ya zama wa huwa ya'lamu. Baya halatta a ɗauri a yi jazmi. Wadda malaman da suke kula da larabci su suke fahimtar wannan.
Da haka dai Allah ya ce wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma ɗin nan tana daga cikin al-asma'ul mawsula. Shi kuma kowane ismul mawsul yana fa'idantar da umumi ne. Kullu ismi mawsulin fa innahu yufidu al-umum. Duk wani ism na mausul to yana fa'idantar da umumi, game hukunci gaba ɗaya. Sawa'un ya zo ne da sigar jam'i kamar irin su allazi, irin su allazina, alla'i, kaga wannan jam'i ne, allazina, alla'i, ko kuma ya zo da siga ta mufradi kamar allazi, allati, ko ya zo da siga mushtarika wanda za ta ƙunshi jam'in ta ƙunshi mufradi irin su ma da kuma man, ko ma da wace siga ce, to yana fa'idantar da umumi ne. Ma'ana dukkanin asma'ul mausula da dangoginta guda uku dukkaninsu suna fa'idantar da umumi. Za mu fahimci haka idan mun karanta faɗin Allah ta'ala, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Yace wanda ya zo bis-sidqi da gaskiya, wa saddaqa bihi kuma ya gaskata game da shi, ulaika humul muttaqun. Sai ce ulaika humul muttaqun. Kaga can wallazi, ƙarshe kuma aka ce ulaika humul muttaqun a suratul zumar aya ta 33. Ina khabar a nan shine ulaika, wallazi shine mubtada, amma khabar ɗinsa shine ulaika humul muttaqun. Kaga ulaika jam'i ne, in ka lura ulaika jam'i ne wanda wato kuma abin nan mubtada din mufradi ne, domin a lafazinsa mufradi ne amma ma'anansa am ne. Lafazi ne allazi, wallazi, ana a lafazi zaka ji mufradi ne amma a ma'ana am ne. Da haka duk abin da yake cikin sammai da ƙasai fa huwa ma'lumun lillahi azza wajal, abin da yake sananne a wajen Allah. Kenan da ya ce ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, kenan ma ɗin nan ismu mausul ne, tunda ko ismu mausul ne yana game hukunci gaba ɗaya. Da haka Allah subhanahu wataala ya san duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, da iliminsa al'azali alqadim, da iliminsa wanda yake da dadde. Allah ta'ala ya ce a wata aya, ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba wani abu da yake buya a gare shi a cikin sammai yake ko a cikin ƙasai. Ba abin da yake buya ga Allah fil ardi a cikin ƙasa, wala fis sama'i ko kuma a cikin sama. A suratu Ali Imran aya ta 5 da muka wuce. Sannan manzo Allah ya faɗa a hadisi, ya ce anna Allah kataba maqadira kulli shay'in qabla khalqi samawati wal ardi bi 50 alf sana. Allah ya rubuta duk abubuwa na kaddara da za su gudana, kaddaran komai Allah ya riga ya rubuce kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekaru 50,000. Hadisin da Baihaqi ya fitar da shi a juz'in farko shafi na 101, hadisi mai lamba 17 a Kitabul Qadr. Da haka abin da duk alƙalamin zai rubuta ba zai rubuta ba sai abin da yake sananne a wajen Allah. Duk abin da alƙalamin ya rubuta to abu ne da yake ilimi ne na Allah. Alƙalamin ba zai rubuta face abin da yake sananne a wajen Allah. A nan abin da ake so mu fahimta shine tabbatar da ilimin Ubangiji da kuma gamewar ilimin Ubangiji. Sannan Ubangiji wajen tabbatar mana da iliminsa ya yi amfani da salo daban-daban, ya yi amfani da salo daban-daban don ya tabbatar mana da iliminsa, mu gamsu, mu yarda, mu sadu da cewa Allah mai ilimi ne, mai faffaɗan ilimi ne. Iliminsa ya game komai da kowa, har abin da yake cikin zukata. Me yasa Allah yake ta ƙoƙarin sanar da mu iliminsa? Domin ita sifa ta ilimi, a duk lokacin da mutum ya yi imani da ita, ka yi imani cewa Allah masani ne akan dukkanin komai, to zai wajabta wa mutum al'amura guda biyu. Imani da ilimin Allah zai wajabta maka al'amura guda biyu. Na farko, gujewa daga saɓon Allah. Ba za ka yarda Allah ya same ka inda ya hane ka ba, saboda ka san ya san duk halin da kake ciki, ya sani. Ba za ka yarda Allah ya same ka inda ya hane ka ba. Ba za ka yarda ka kudurce abin da Allah ya hana ba. Ba za ka yarda wato ka shiga cikin duhu ka aikata abin da Allah ya hana ba, dan ka san Allah yana ganin ka. Haka wannan ilimin zai haifar maka da me? Zai haifar maka da gujewa sabo. Sannan abu na biyu, zai haifar maka da kwaɗayin aikata ayyukan da'a, domin ka san duk aikin da'an da ka aikata Allah yana gani, duk aikin alkhairin da ka aikata Allah yana gani, zai baka sakamako a kai. Allah yana gani, ba zai tauye maka kuma sakamakon aikinka ba. Ba za ka yarda Allah ya neme ka ya rasa a inda ya umarce ka ba. Domin me yasa haka? Saboda ka yi imani cewa Allah subhanahu wataala ya san duk halin da kake ciki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard Kuma Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Sammai aka kawo shi jam'i, ƙasai a Ƙur'ani mafradi yake zuwa. Duk da an ambace shi jam'i sammai, amma dai Allah ya tabbatar mana da cewa guda bakwai ne. Sammai ɗin guda bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Amma ƙasai duk a Ƙur'ani da lafazin mafradi suke zuwa. Amma su ma ɗin dai guda bakwai ne, da Allah ya ce wa min al-ardi mislahunna. Su ma ƙasai ɗin kwatankwacin sammai ɗin ne, su ma guda bakwai ne. Ina fata an fahimta. Haka Allah ya san abin da yake cikin sammai guda bakwai da abin da yake cikin ƙasai guda bakwai. Yace wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah akan dukkanin komai mai cikakkiyar kudura ne. Allah mai iko ne, mai kudura ne akan dukkanin komai. Allah subhanahu wataala ya rufe wannan aya da bayanin gamewar kuduransa, da ya yi ishara zuwa ga cewa Allah ta'ala wato iliminsa da kuduransa ya yarwaci dukkanin komai. Allah sai ya rufe bayan ambaci ilimi, kuma sai ya rufe da kudura, cewa Allah mai iko ne akan dukkanin komai, don ya tabbatar da cewa iliminsa da kuduransa ya game komai da komai. Allah yana da ikon ya kama waɗanda suka saba masa ya musu azaba a duk lokacin da ya ga dama, amma tare da haka saboda hikimar Ubangiji yake jinkirta musu, sai su aikata laifin amma ya jinkirta musu, ya jinkirta musu sai zuwa lokacin da ya tanadar kafin ya kama su. Da Allah ta'ala ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, ita ma kaga wannan siga ce amma a cikin kudura din. Allah mai iko ne akan dukkanin komai, ay qadirun ne ala kulli shay, mai iko ne akan dukkan komai. Fa kullu ma sha'ahu Allah fa huwa qadirun alai, duk abin da Allah ya so shi to Allah da iko akan wannan abu. Abin da za mu fahimta a nan shine tabbatuwar kuduran Ubangiji da kuma gamewar kuduran Ubangiji. To a nan kamar ana faɗakar da kai ne cewa tun da ka san Allah mai cikakken iko ne, to ya kamata duk abin da mutum zai yake da buƙata to ya gaya wa Allah kai tsaye. Kada ya ɗauki cewa ga wani abu wanda ya fi ƙarfin Allah ko kuma Allah ba zai iya masa shi ba. Matuƙar ka san wannan abin alkhairi ne, komai girman abin, komai yawan abin, to kada ka yi, kar ka nuna cewa ya fi ƙarfin Allah ya baka wannan abu, saboda ka san cewa Allah mai ƙudura ne, Allah mai cikakken iko ne. Tunda Allah yana da iko akan dukkanin komai, to kana iya gabatar masa da buƙatar duk abin da kake so, tunda ka san Allah subhanahu wataala yana da ikon yayi komai. Da haka buƙata kake da ita a wajen Allah, kar ka ce ma Allah ya biya mun, ya min kaza. Kar ka ɗauki wanda abin alkhairi ne ba sharri ba ne, to kar ka ɗauki cewa Allah ba zai iya yin sa ba, ko kuma ka nesantar da shi game da yiwuwa. Wannan kamar kana nuna kenan Allah baya da kudura ga yayi wannan abu. In dai alkhairi ne kuma kana da buƙatar wannan abu, to kana iya roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan abun ba tare da damuwa ba, dan ka san Allah yana da ikon ya aiwatar da komai. Allah yana da iko akan komai. Sannan abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya yi tsoratar a cikin wannan ayar. Wannan abubuwa guda biyu da ya bayyana, Allah mai cikakken ilimi ne, gamammen ilimi, sannan mai gamammiyar ƙudura ne. Nan fa tsoratarwa ce, barazana ce da tsoratarwa. Domin duk wanda zai tsoratar da kai, ya yi maka barazana, ya yi maka alkawarin azaba, abin da zai hana masa tabbatar da wannan barazanar da ya yi abubuwa ne guda biyu, su za su hana shi ya tabbatar da wannan barazanar. Mutum ne ya ce wa ɗansa, idan ka aikata kaza to zan yi maka kaza, idan ka aikata laifi kaza to lalle kuma sai na yi maka kaza. To yanzu me zai hana shi ya aiwatar da wannan barazanar? Ko dai zamo yaron ya aikata abin ba tare da ya sani ba, an fahimta? Ya yi abin a ɓoye ba tare da uban ya sani ba, ko kuma ya zamo a yayin da yaron ya aikata abin kuma sai ya gagari uban, ba zai iya kama shi ba, ba zai iya aiwatar masa da abin da ya masa barazana ba. Ba san in kun gane. Mutum ne ya yi barazana, ya ce in aka yi kai kaza zan yi maka kaza. To abin da zai hana ya aiwatar da wannan barazanan ɗayan biyu ne. Ko dai ya kasance kayi bai sani ba, ka je ka aikata laifin da ya maka barazana akai bai san kayi ba, balantana ya zartar da abin da ya maka alkawari zai maka. Ko kuma ya kasance kayi ɗin kuma ya sani amma ba ya da ikon ya kama ka ne.
Bai da ikon ya zartar da wannan abin da ya faɗa a kanka. To Allah subhanahu wataala sai ya kore wa kansa wa'annan abubuwa guda biyu, ya tabbatar maka da iliminsa, duk abin da ka yi ya sani. Ya yi barazana, ya tsoratar, kar ku riƙe su a matsayin masoya, kar ku riƙe su a matsayin masoya, kar ku yi kaza, kar ku, ya tsoratar. To sai biyo baya da bayanin ilimi, cewa ka sani duk abin da ka yi ya sani. Kenan ba za ka yi ba a ɓoye, balantana ka ce Allah bai sani ba. Don haka alƙawalin da ya maka na azaba ba zai tabbata ba tunda bai san kayi ba. Sai ya ce a'a, ya sani. Abinda ma ka ɓoye a ranka ya sani, abinda ka bayyana ya sani, abinda yake cikin sammai da ƙasai ya sani. Sannan sai biyo da baya da maganan kudura, dan kar ka ce to ai ko ya sani ni ba zai yi komi da ni ba, ai akwai su shehu su za su kare mu, akwai kaza su za su, ma'ana dai Allah ko ya san kayi, ya san kayi, amma ba zai iya kama ka ba, ba zai iya kama ka ba. Sai Allah ya ce maka a'a, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Shine hikimar bayyana kuduransa ana da ka yana da ikon kama ka duk inda ka shiga, duk abin da ka aikata ya sani, kuma yana da cikakkiyar kudura da cikakken ikon da zai kama ka, ba za ka iya ainihin kubuce masa ba. To kaga a cikin wannan sai ya kasance akwai tsoratarwa mai ƙarfin gaske. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka ce da su, in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Idan har kuka ɓoye abin da yake cikin zukatanku ko kuma kuka bayyana shi, to Allah ya san da shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kuma shi Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Yace yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهدرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Allah ta'ala ya ce yawma tajidu kullu
ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Barakallahu fik. Yace yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta anan domin wata tsoratarwar game da zuwan tashin alkiyama da kuma abin da zai abku na firgice-firgice da wahalhalu da tsanani a wannan rana. Sai kuma ya kudaitar da muminai game da aikata ayyukan kirki da zai kuɓutar da su daga wahalhalun wannan rana. Ya ce yau tajidu kullu nafsin ma amilat muhdara. Yau ma'anan zarfu zaman ne, taqdiruhu uzkur yawma tajidu kullu nafsin, yawma tajidu kullu nafsin, wato ka ambaci yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta samu ma amilat, abinda ta aikata, muhdara min khairin, abinda ta aikata na alkhairi, muhdara a halarci. Kenan anan yau din zarfu ne, a zarfu zaman ne, zaka kaddara masa fi'ili uzkur, uzkur yawma tajidu kullu nafsin, ay uzkur linnasi wa zakkirhum bi hadzal yawmil azim. Ka tunatar da mutane, ka wa'azantar da su, ka tunatar da su game da wannan yini wanda yake mai girma. A nan dai ana tabbatar maka da zuwan tashin alkiyama, sannan ana tunatar da kai game da wannan yinin. Ka tuna, ka sa shi a kanka, ka yawaita tuna zuwan tashin alkiyama, tunani na zuci ko tunani na bayar da labari, ko ka tunatar ko a tunatar da kai cewa alkiyama za ta zo. Sannan kuma kai a zuciyanka kullum ka riƙa tintintini game da zuwan tashin alkiyama. Sannan a ciki akwai tsoratarwa, akwai nuna wajabcin tsoratar da mutane game da zuwan tashin alkiyama. Yana da kyau daga lokaci zuwa lokaci a riƙa yin mutane wa'azin tashin kiyama. Ka san mutane ba sa son wannan wa'azin. Da an fara wa'azin tashin alkiyama sai a yi ta bacci. Mutane ba sa son wa'azin tashin kiyama. To kuma yana da kyau dan yana sabunta imani, yana sa wa mutane zuhudu da gudun duniya a cikin zakata. Zaka yana da kyau a riƙa tunatar da mutane game da zuwan tashin alkiyama. Shine Allah ta'ala ya ce ka tunatar da su a ranar da kowace rai, kullu nafsin, kowace rai, abinda ake nufi da kowace rai nan kulliyatun nufus, anan ma'ana an-nafsul mukallafa, rai wadda aka kallafa mata shari'a ita ake magana, su ne aljinnu wal ins.
Ba kullu nafsin alal umum ba, wato kowace rai da aka kallafa mata shari'a, wanda su ne aljanu da mutane. Waɗannan su ne mukallafuna bil ibada, wanda aka kallafa musu wato bautar Allah. Da Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس وما خلقت الجن وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Jinna, jinna. Jinna, jinna. Jinna wal insa.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Sake karanta ta, wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن وما خلقت الجن والإنس خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Jinna wal insa. Jinna, jinna wal insa. Ya isa daga nan ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shi yasa an zaka karanta wani lokacin nake tsaida ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Suratu Zariyat aya ta 56. Kaga nan kadai nake buƙata. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan ya bauta min. Wannan su aka halicce su dan bauta, su ne rayuka wanda aka kallafa musu mai ibada. Amma dabbobi fa, kafin dabbobi akwai yara ƙanana wanda ba baligai ba, so ana rubuta musu ladan aikinsu na alkhairi, amma ba a rubuta musu zunubin aikinsu. Idan yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya aikata aikin zunubi, to ba a rubuta masa zunubi. Kaga rahama da tausaya ta Ubangiji. Amma ya aikin lada sai a rubuta. Yaro ƙarami wanda bai balaga ba, to shi ma zai samu aikinsa da ya na lada muhdara, yaro ƙarami, zunubinsa kuma an yafe masa. Amma dabbobi fa, su ba a kallafa musu shari'a ba, da haka su ba za su samu abin da suka aikata muhdara ba, saboda su ba a kallafa musu dokan shari'a ba. Amma duk da haka wadda ta zalunci wata za a yi musu kisasi. Duk dabbar da ta zalunci yar uwarta, to za a yi kisasi a filin alkiyama, kamar da maza Allah ya bayar da labari cewa yaqtassu lishatil jalha min ash-shatil qarna yawm alqiyama. Za a yi kisasi, za a yi wa tinki yadda take marasa ƙahoni kisasi ga tinkiya mai ƙahoni a lokacin da ta soke ta, ko akuya mai ƙahoni, ko saniya mai ƙahoni, a lokacin da ta sa ƙaho ta soke ta ko ta cutar da ita, to a ranar gobe kiyama za a yi kisasi. Ita ma sai a yi mata ƙahoni, sai a ce tarama, ita ma sai ta zungure ta tarama. Daga nan sai a mayar da su ƙasa, sai a mayar da su ƙasa. Wannan shine abin da za a yi. Hadisin Imam Muslim ya fitar da shi, Kitabul Birri was Sila, babu tahrimi zulm, hadisi mai lamba 2582. Ma din a nan mausula ce, ismu mausulin ne maf'ulun awwal. Da aka ce yauma tajidu kullu nafsin, nan duk babu maf'ul bihi. Ma amilat, to ma ɗin nan ne aka samu maf'ul bihi na farko. Ranar da za ta samu kowace rai, me za ta samu? Ma nan ne maf'ul bihi ya zo. Kenan ma ɗin nan na farko wanda ismul mausul ne maf'ulun ne awwal, muhdara maf'ulun ne sani. Min khair wannan jar wa majrur ne ya zo dan ya bayyana ma'anar ma din, dan ya maka bayani akan ma da Allah ya ce ma amilat, za ta samu abin da ta aikata. Me abin da ta aikata? Min khairin. Kaga min khairin ya zo dan ya bayyana ma'anar ma din, abin da wato ma abin da ita rai din ta aikata. To me ta aikata ita rai din? Min khairin, na alkhairi. Kenan jumlar ma amilat sila ce ta mausul, amma mun san ismul mausul yana buƙatar a'id, abin da wani damiri da zai koma zuwa ga shi ismul mausul din. To a nan babu shi, zaka kaddara shi ne, sai ka ce ma amilathu, sai ka sa haƙuri a nan, ma amilathu min khairin muhdara. Kenan abin da ta aikata shi na alkhairi za ta same shi a halarci. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ma amilat, wannan ya ƙunshi duk abin da ta aikata, kaɗan ne ko mai yawa. Allah ta'ala ya ce fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na aikata wato na alkhairi zai gan shi, haka ma sharri, a Suratul Zalzala aya ta 7, aya ta 7. Da kuma faɗin sa da ya ce muhdara, faɗin Allah ta'ala da ya ce muhdara, za ta samu wato a ranar da ka ambaci, ka tunatar a ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata halarci. Muhdara ma'ana wanda aka halarto da shi. Da muhdara nan ismul maf'ul ne a abin nan, ma'ana wanda aka halarto da shi. To waye halarto da shi? Wanda ya halarto da shi shine Allah. Ko dai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa Ya ba da umarni ko mala'iku su halarto da aikin, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni sannan ya yi hukunci. Allah ne subhanahu wata'ala zai halarto da aikin, ya yi umarni a halarto, ko ya yi umarni a halarto da aikin. Da ya ce muhdara, za ta samu abin da ta aikata a halarci. Abin da zai fara faɗo maka a tunaninka, wannan aikin kenan za a mai da shi jiki. Mun san aiki ba jiki ba ne. In ka yi sallah, kaga sallah ita ba jiki ba ce. In ka yi azumi, azumi ba jiki ba ne, ba jisim ba ne. To za a halarto shi ne kamar yadda ake halarto da kuɗi in za a biya bashi, ko kuma ya ne? To idan wannan shine abin da Allah yake nufi a nan, to wannan ba abin mamaki ba ne. Ba abin mamaki ba ne a mayar da ayyukan ka su zama tamkar jiki, wanda al'amari ne ma'anawi, amma a mayar da shi wani abu ya zama kamar jiki dan a zo a halarto da shi sannan a auna maka shi. Wannan shine zahirin abin da Alkur'ani yake nunawa a nan, kuma shine zahirin abin da Alkur'ani yake nunawa a wurare da yawa, cewa ayyukan bayi za a auna su ne, za a auna musu ayyuka. Shi kuma duk abin da aka ce za a auna shi, ba za a auna shi ba sai ya kasance jiki ne mai nauyi, jiki ne wanda yake da nauyi, shine abin da ake iya aunawa. Idan an zo za a auna, sai a ɗora ayyukan alkhairin mutum a tafin sikeli ɗaya, a ɗora ayyukan laifinsa a tafin sikeli ɗaya. An gane? Wanda ya fi rinjayi da shi za a yi masa hukunci. To shi kuma aiki ba jiki ba ne, to ya za a yi? Sai a ce wannan ba abin mamaki ba ne, Allah zai iya juya aikin ya mai da shi jiki. Wannan bai gagari ƙuduran Ubangiji ba. Ayar da ta gabata ya ce maka shi mai iko ne akan dukkanin komai, haka yana da ikon ya juya wannan aikin ya koma jiki, ya yi nauyin da za a auna shi. Misali ma ga hadisin manzo Allah yana tabbatar da misali akan wannan. Hadisin manzo Allah yana tabbatar da misali akan mutuwa. Mutuwa shine gushewar rayuwa, rayuwa ta gushe shine me? Shine mutuwa, zawalul hayat. Amma a ranar gobe kiyama annabi ya ce za a mayar da mutuwa ta koma rago, ta koma kamar rago. Sai a tsayar da ita tsakanin wuta da aljanna, sai a ce ya ahlan nar, a kuma ce ya ahlal janna, kowa ya leko, da yan aljanna su leko, yan wuta su leko. Sai a ce musu ta'rifuna haza, kun san wannan menene? Sai a ce da su wannan mutuwa ce. Idan suka ganta da idansu, annabi ce sai a yanka ta. Idan aka yanka mutuwar kamar da ake yanka rago, sai a ce ya ahlal janna khuludun wala maut, ya ku yan aljanna dawwama ba mutuwa. Wa ya ahlan nari khuludun wala maut, ko haka kuma yan wuta dawwama har abada ba mutuwa. Kun ga dai an yanka ta, da haka ba mutuwa. Hadisin Bukhari ya fitar da shi kitabur ar-riqaq, babu sifatil janna wan nar, hadisi mai lamba 6548. Muslim ma a kitabul janna wa sifatu na'imiha wa sifati na'imiha wa ahliha, babu nari yadkhuluha al-jabbarun wal janna yadkhuluha ad-du'afa, hadisi mai lamba 2849. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. To a lokacin da za a gaya wa 'yan wuta da 'yan aljanna wannan kalmar, su 'yan aljanna sai su ƙara farin cikin su akan farin cikin su na da, su kuma 'yan wuta sai su ƙara baƙin ciki akan baƙin cikin su na da. To ashe ba abin mamaki ba ne ayyukan da muke, sallah, azumi, zakka, a mayar da su jiki, su ma ayyukan laifi da muke yi a mayar da su jiki, a ɗora su akan tafin sikeli dan a auna nauyinsu. Ina fata an gane. Allah ya ce wa ma amilat min su'in yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alkhairi a halarci, wa ma amilat min su'in, da abin da ta aikata na mummunan aiki. Wawun a nan da aka ce wa ma amilat, ta iwa ta kasance wawun ce istinafiya, sai ta kasance a matsayin mubtada a nan, sai zama wa din ta zama a matsayin mubtada, sannan sai jumlan ta kasance wato wannan mubtada, sai ta zo a matsayin mubtada. Sannan ta iwa ya kasance atifa ce, wawun ce atifa, sai ta kasance ma din ma'atufa ce. Kenan idan wawan din muka ce isti'nafiya ce, to ma din za ta zama mubtada na. Idan kuma muka ce wawan din atifa ce, to ma din kuma za ta zama ma'tufa ala ma al'ula, za ta zama an yi adafinta ne akan ma ta farko, wa ma amilat. Kenan can ai akwai ma ta farko, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, wa ma sai ta zama ma'tufa ce akan ta farko. In kuma muka ce wawan din wawul isti'naf ce, to ma din za ta kasance a matsayin me? A matsayin mubtada, sai zama ma'anansa ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in muhdara.
Abinda ta aikata na alkhairi a halarce za ta same shi a halarce, haka abin da ta aikata na sharri za ta same shi a halarce. Kenan idan mun ɗauke ta a matsayin mubtada, to jumlar tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida za ta zama khabar ne na ma, tunda mun ce ma ɗin mubtada ce, kenan tana buƙatar khabar. Sai jumlar tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ta zama khabar ɗinta. In ko mun ɗauki na biyu a matsayin wawul, wato wawul ataf ce, sai zama a cikin maganar akwai wani abu da aka share, sai mun kaddara shi, sai ba ce wa ma amilat min su'in muhdara, sai mu wato ainihin kaddara kalmar muhdara a gaba, wa ma amilat min su'in muhdara, haka abin da ta aikata na mummunan aiki za ta same shi a halarci. Me yasa aka ce abin da ta aikata na alkhairi za ta same shi a halarce? Saboda wannan abin alkhairi ne, aikin kirki ne, shi yasa aka ce za ta same shi a halarce. Kowa yana son haka, yana mararin haka. Amma abin da ta aikata na mummuna ba a ce za ta same shi a halarce ba, sai aka ce kawai ma amilat min su'in, saboda rai baya so ya ga mummunan aikinsa a halarce, shi yasa ba a ambace shi ba. Amma shi ma za a halarto da shi kamar yadda aka halarto da mummunan aiki. Sai dai ma'anan farko za ta fi zama azhar, kamar da malamai suka ce, domin asali ba a san a ce an share wani abu sai an kaddara. Asali shi ne adamul hazf, asali shi ne kar a ce an share wani abu, sai fa an rasa yadda za a yi sannan sai a kaddara. Amma a asali in akwai yadda za a yi ba sai an samu hazaf ba, to shi ya fi. To in mun ɗauki ma'anan farko muka ce ma ɗin mubtada ce, to kaga nan ba mu da buƙatar sai mun kaddara wani abu. Amma idan muka ɗauke ta a matsayin wato wawun ɗin nan atifa ce, ma ɗin ta zama ma'tufa ala ma al'ula, to nan sai mun kaddara kalmar muhdara. Shi yasa malamai suka ce a ma'ana ta farko shine abin da zai fi zama azhar. To isti'naf yakan faru da yawa a lugar Larabci, a zo da bayani sannan kuma sai a sake zuwa da wani sabon bayani. Kawo shi a nan, kawo jumla isti'nafiya a nan shi yafi zama balaga, domin ma amilat min su'in za a iya halarto shi a tabbatar wa mutum da shi, sannan kuma ta'iwa ba za a halarto da shi ba kuma, shi yasa ba sai ka kaddara ba. Ta'iwa a halarto da aikin mummuna, ta'iwa kuma ba za a halarto da shi ba. An gane ko? Domin ita magana da ake yi a nan magana ce amma wadda ta ƙunshi muminai, ta ƙunshi kafirai. Maganan ana yin ta ne da muminai da kafirai. To su muminai a wajen hisabunsu ba a halarto da mummunan aikinsu. A gane? Za a dai karrara musu zunubin, a tabbatar da zunubin, su ce eh mun aikata. Allah zai keɓanta da bawansa mumini ya ce kai kai kaza, ya ce eh na yi, kuma kaza kaza ma kayi, eh ne, kuma kai ka laɓe kai kaza, ko kazan nan ma kai ka murƙushe, ya ce eh Allah ni ne. Duka dai ayata abin nan yana cewa eh. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qasatartuha alayka fid dunya, na suturce maka wannan zunubin a duniya, wa ana aghfiruha lakal yawm, a yau zan gafarta maka shi, ba wanda zai sani. Kenan da aka kawo wa ma'amilatu min su'in ba a ce muhdara ba, saboda ba kowa ba ne za a halarto masa aikin. An gane wannan? Amma min khairin fa shi za a halarto ma kowa da kowa nashi, amma min su'in ba kowa za a halarto masa da nashi ba. Shi yasa aka saka yi kalmar muhdara din ba a kawo ta ba. Amma su kafirai za a halarto musu da aikin su ido da ido. Allah ya ce wa wudi abinna wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulu ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. A Suratul Kahfi aya ta 49 ya ce za a ajiye littafi, fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, zaka ga masu laifi suna cike da tsoro game da abin da yake rubuce a cikin littafin. Wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, ma li hadha alkitab, me ya sami wannan littafin, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai rage ko da wata karama ko babba na laifi ba sai da ya kididdige. Har dan kaza da muka yin nan ashe ma sai da aka rubuta, wannan abu ma da na faɗa dan wasa cikin wasa shi ma an rubuta. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah ya ce za su samu duk abin da suka aikata a halarci. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinku baya zaluntar kowa, domin ayyukan laifi na kafirai ba a goge su, za a halarto da su a yi musu hisabi a kai. Da haka muka ce a ɗauki a yi li'irabin wawan ɗin a matsayin isti'nafiya, ma ɗin ta zama mubtada shi fi zama azhar.
Fiye da ta kasance mai atifa. A nan za mu samu tabbatuwar sakayya a ranar gobe kiyama. Akwai nuna kuma kamalar ƙudurar Ubangiji ta yadda yake halarto ayyukan bayi, komai yawa, komai kaɗancinsu, komai yawa. Sannan akwai nuna kamalar kulawar Ubangiji game da bayinsa, yana ba su cikakkiyar kulawa. Duk abin da suke aikatawa Allah subhanahu wata'ala ya sani, kuma zai halarto musu da shi a ranar gobe kiyama don su fuskanci sakamako. Yace tawaddu law anna bainahu wa bainaha law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Wannan jumla za mu tashi kanta insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.